Dawud alaihi salam ya haifi ɗa sunansa Annabi Sulaiman.
Na'am. Na'am.
Annabi Sulaiman da ya tashi addu'a me ya ce? Rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan.
An ashkura ni'mataka allati an'amta wa ala walidayya wa an a'mala salihan. Na'am.
Kaga ya addu'a wa iyayensa, Allah ka ban dama in gode wa ni'imar da kai min da wacce kai wa iyayena.
Na'am. Na'am.
Kaga amfanin ɗa kenan, yadda kake masa addu'a shi ma ya maka addu'a.
Ana maka na'am.
Kaga haka Annabi Ibrahim, rabbana ghafirli wa liwalidayya
Mm. Walidayya. Gaskiya ne.
wal mu'minina yawma yaqumul hisab.
Na'am.
Haka Annabi Nuhu, rabbi ghafirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina wa lil mu'minina mu'minati.
Waliman dakhala baiti. Na'am.
Kaga duk sun yi addu'a. To su ma iyayen kaga sai suke addu'a, rabbi habli minas salihina, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithina.
Salihin. Na'am. Zuriyatan tayyiba. Na'am. Wa anta khairul warithin. Na'am.
Kaga addu'a suke ta yi.
Na'am.
Rabbana hab lana min, gaba ɗaya mu'minai ma cikin sufofin sifat ibadur Rahman, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin.
Eh. Min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Na'am.
Na taɓa tambayan wani malami me ma'anan qurrata a'yunin, ya ce su Larabawa suna yin kuka iri biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai kukan baƙin ciki, akwai kukan farin ciki. Bambancinsu shine a taɓa hawaye.
Eh.
Idan aka ga hawayen da ke fita daga idon mutum yana da ɗumi, to kukan baƙin ciki ne.
Eh. La ilaha.
Idan aka taɓa hawayen da ke fita daga idon mutum aka ji shi da sanyi, to kukan farin ciki ne.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
To ɗa zai iya sa ka kukan farin ciki kuma zai iya sa ka kukan baƙin ciki.
Subhanallah.
Kai takaicin haihuwarsa, ko kai kukan murna da jin daɗin ka haife shi.
Inna lillahi. Wani abu da na'am.
In ya ɗauko maka wata rigimar, ya ɓallo maka wani ruwan, Allah ya tsare ya kiyaye.
Allah amin amin.
In ya ɓallo wani ruwan ya ɗauko wata rigimar, barin canza damiri. In ya ɗauko wata, ya ɓallo wani ruwan, ya wato ɗauko wata rigima, sai kaga wanda ya haife shi wato yana kuka na takaici.
Eh. Eh. La ilaha illallah. Inna lillahi.
Akwai wanda ya taɓa ce min shi ‘ya'yansa guda biyu yake da su, dukkan gararru ne. Ya ce min ina ma bai haife su ba. Na ce ba a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce Allah ya shirye su.
Kai kai.
Haka wata mata na tana jan ɗanta, kana wannan tsinannen yaro kana wahalar da ni. Na ce to an shiga wahala kenan.
Inna lillahi wa eh, yanzu aka fara.
Na ce ya za ki ce masa tsinanne kuma ki ce yana wahalar da ke, kuma a bakinki na uwa. Uwa in ta baki mai kyau Allah yana karɓa, in ta baki mummuna ma Allah yana karɓa.
Subhan.
Yanzu kin ce tsinanne kuma kin ce yana wahalar da ke, maimakon haka ki ce Allah ya shirye shi, kuma ki ce Allah ya sa ya miki hidima.
Eh.
Ya fi kake dace da lokacin da Allah yake amsan addu'a la'ana ta haukan ɗanki.
Subhanallah.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ce akwai matar da ta tsine ma taguwarta.
Inna lillahi.
Annabi ya ce a dakata. Na ji wata mata a tawagan nan tawa ta tsinewa taguwarta, to wannan taguwar Allah ba zan je ko ina da ita ba sai an cire ta daga tawaga, saboda ba zan tafi da tsinanniyar taguwa ba.
Taba. Eh. Ya san za ta yi tasiri ma a tafiyan gaba ɗaya.
Sahabin da ke ba mu, tabi'in da ke ba mu kissa ya ce bayan an cire wannan taguwa daga cikin wannan karafka ko ayari na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ganta a Madina ta tafi saura.
Eh.
Ma'ana ba a hawanta, an ki a yanka ta, an ki a ci, ta zama mahaukaciyar yawa, ta zama mahaukaciyar raƙuma tana yawo a gari kawai, ba ma mai cewa wannan raƙumin na waye.
Mm. Ta wulaƙanta kawai, eh. La ilaha. Inna lillahi.
Sannan ka san abu in ya ɓata aƙalla za a yi cigiya, to ba mai cigiya.
Ƙwarai da gaske.
Sannan za ta zo ta wuce, ba wanda zai ce, ko yara suka ganta ta wuce, ba za ga irin yara sun ga raƙumi ɗin nan su dinga raƙumi raƙumi zololo
Subhanallah. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
ɗan akuya da mai to ba za ma su faɗi wannan ba, saboda kawai tsinanniyar ba ma mai kula ta, ta tafi saura saboda la'antar da matan nan ta.
Eh. Ba ma mai kula, ba a kula ta. La ilaha illallah. Na'am.
Yanzu wani zai tsine wa kekensa, wani ya tsine wa babur ɗinsa, wani ya tsine wa motarsa, wani ya tsine wa kayansa, wani ya tsine wa kansa, wani ya tsine wa matarsa, wani ya tsine wa 'ya'yansa.
Kai.
Yace la tad'u ala anfusikum wala ala amwalikum wala ala auladikum.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda me? Kada ka dace da lokacin da Allah yake amsa addu'a tsinuwar ta tabbata.
Da ƙofar sama. Na'am. Inna lillahi.
To kaga ashe wannan addu'a da muke cewa iyaye su yi a lokacin da matarka ta ɗau ciki, ka fara addu'a, wannan yana da tasiri sosai.
Mm. Eh. Mm.
Kuma addu'a ba rana ɗaya ba, mutum yi ta yi har sai an haihu.
Na'am.
Sannan ita kuma uwa ita ma ta yi ta addu'a. Wasu na cewa ta tan ya hayyu ya bi rahmatika astaghithu, da kuma Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahalan.
Na'am. Illa ma ja'altahu sahlan. Na'am. Na'am.
Suka ce wannan addu'a ba wai addu'a haihuwa bace, addu'a ce ta komai.
Na'am.
Amma mai haihuwa Tana buƙatar wannan addu'ar fiye da kowa.
Na'am.
Addu'an bata shafi kawai iya haihuwa ba.
To malam, shi wannan addu'an na 'ya'yan ne ko kuma na mahaifiya ne don samu sauƙin haihuwa misali?
Ita mahaifiya ce za ta dinga yi don ta samu sauƙin. Ai saƙin haihuwan ma yakan sa ita kanta uwa ta ji daɗin haihuwar ɗan, wanda shi ma na da alaƙa da tarbiyya.
Allahu akbar.
Domin aka ce tun a ciki uwa ta fara jin haushin cikin.
To malam. Eh. Eh.
Ta fara jin haushin cikin.
Na'am.
Sannan cikin ya wahalar da ita.
Eh.
To tun da za ta ce wannan ciki Allah ya sa in haife shi lafiya, wannan tsinannen ciki.
Inna lillahi wa eh.
Kaga tun ba a je ko ina ba saboda wahalar da ita da yake ta fara la'antarsa yana ciki.
Subhan inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga la'anannen ɗa zai zo duniya.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shi yasa samun sauƙin da kuma gane cewa ita wahalar ba ta banza ba ce idan an kula da yaro, shi zai sa uwa ta dinga yin wannan addu'a, ita ta samu sauƙin haihuwa, sannan ko ta haifa ya zo mai albarka.
Mm. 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 To amma malam, amma wahalan ciki misali da mata suke fama da shi, mace ta ƙosa ta damu tana so ta haihu saboda wahalan ciki shi ma.
Wannan halitta ce ai, dole ne kana cikin wahala ka nemi Allah ya sauƙaƙe maka.
Na'am. Eh, gaskiya.
Amma za ka ji suna cewa Allah ya sauke lafiya, Allah ya sa a sauka lafiya, ana mata addu'a Allah ya raba lafiya da sauransu, ita ta zo da lafiya, ɗan ya zo da lafiya.
Eh. Allah ya raba lafiya. Eh, na'am. Na'am. Mm.
Saboda hatsarin nan da ake fuskanta guda huɗu, na ɗaya ɗan zai iya mutuwa, ita ta rayu.
Eh. La hawla wala sarki.
Na biyu, ita za ta iya mutuwa, ɗan ya rayu.
Na'am.
Na uku, duk za su iya mutuwa ma. Na huɗu, duk za su iya rayuwa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sarki.
To kaga wannan hatsarin, ko kuma a rayun duk su rayun amma kuma a zo da wahala, ko a zo da kyar aka ciro ɗan sai ta hanyar operation, ko ya girma ya kumbura a ciki ya kasa fitowa sai an yi operation, ko sai an mata ƙari, ko dai wasu abubuwa dai.
Eh. Na'am. Eh, eh. Mm.
Kaga duk wannan wahala ce da uwa ba za ta so a haife shi haka ba.
Gaskiya. Mm.
To wannan shine amfanin addu'a da muka faɗa har ya zuwa lokacin da za a haihu.
Na'am. Mm. Mm.
A kuma kaga ƙa'imun yusalli,
Sarki.
ai tsayuwar dare akan Allah ya ba mu na ƙwarai.
Eh, na'am. Na'am.
Yasa wasu suka ce ɗana malam ka ya kangare ya ƙi kaza, ce ai wani abin sakaci aka yi, wanda shine za mu magana a gaba akan sifatu murabbi salih, wato siffofin, muna da halka akan wannan siffofin shi kansa wanda zai yi tarbiyya din.
Eh. Eh, na'am. Tarbiyya. Na'am.
Domin wata ran kauce ma wasu ƙa'idodin, wato kamar abubuwa biyu, kullum na cewa komai yanzu zaka ga musamman a ƙasanmu zaka ga sai da ilimi ake yinsa.
Mm. Na'am.
Ba za a baka aikin nas ba sai kana da ilimi. Ba za a baka aikin likitanci ba sai kana da ilimi, kuma sai ilimin ma ba sai ka je an tabbatar da shi.
Ƙwarai da gaske.
Duk wani abu da ya shafi lafiyar ɗan adam, tuƙi ne sai an je an duba lafiyar ƙwaƙwalwarka, sai an duba wato group ɗin jinin mutum, sai an duba ƙa'idodin tuƙi, sai an bashi matakin farko na lana, a bashi mataki na biyu, a bashi mataki na uku, har a ce an bashi lasin na yin tuƙin mota.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai. Na'am.
To mutum zai tuƙa matarsa amma ba lasin.
Wata fi mota wahalar tuƙawa.
To ba lasin, babu inda ya je koyi ƙwarewa akan yadda zai auren ma.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan kuma zai haifi ɗa, ɗan nan shi zai zama gwamna, shi zai zama shugaban ƙasa, shi zai zama malami, shi zai zama ɗan jarida, shi zai zama mai kuɗi, shi zai zama alƙali, shi zai zama ɗan sanda, shi zai zama kaza.
Eh. Mm. Ƙwarai da gaske.
Kuma ba shi da lasin na yadda ake renon ɗan da zai zo. Abu biyun nan, kasancewa mu a cikin jahilcin yadda za mu yi aure da yadda za mu samu ɗa mu rene shi bayan mun aura, yana cin abin da ya rikita mu gaba ɗaya.
Subhanallah. Eh. Tarbiyya. Mm.
Ba ko a neman ilimin, ba a nema.
Subhanallah. Subhanallah.
Duk wanda ya zo neman aure kawai abin da ake duba akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai magani, shikenan.
Shikenan.
Akwai ilimin riƙe aure? Babu wannan.
Babu, babu. Subhanallah.
To kaga wannan yana da muhimmanci da muke ta magana na samar da cibiyar da za ta dinga koya wa mutane yaya ake aure, menene aure, ya zamantakewa aure take, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, kuma a tsallaka babi na biyu, yaya kuma haihuwa take, yaya haƙƙin ɗa take.
Mm. Zamantakewa. Na'am. Mm.
Yanzu kaga mun faɗi Ibn Qayyim ya zauna ya rubuta littafi Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud, ya faɗi matakai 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 har inda ɗan adam zai girma.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Malamai da yawa sun yi rubutu akan reno da ciki da tarbiyya, tarbiyyar ma hawa hawa.
Mm.
Mu yanzu zaka ga ai a tsarin mu an fi yin tarbiyya jasadiya, ba ruhiya da aƙaliya ake ba, jasadiya ake yi.
Eh. Subhanallah. Ba shi abu zai ci kawai ya girma.
Yawa yadda zai samu abinci, yadda zai ƙoshi, yadda zai lafiya, yadda zai samu isasshen nono da isasshiyar iska da isasshen reno da walwala da jin daɗi da guje-guje da tsalle-tsalle da buge-buge da waye, yaro dai ya zama ƙoshashe lafiyayye.
Eh. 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 Na'am. Gaskiya. Eh.
Wannan shine ɗaya daga cikin kuma tarbiyya, ɗaya ce kawai, akwai ragowar guda takwas.
Inna lillahi wa Tabbas.
Dama na ce abu tara ne ɗan adam yake buƙata, kowane ɗaya in babu shi sai an ga giɓi a gurin.
Tara ne. Gaskiya ne. Matsala. Subhanallah.
Ko da mutum zai cika, dole masu bayani in suka kare sun ce da ba dan kaza ba da ya cika mutum.
Ya Allah sarki.
To waɗannan abubuwan su ne.
Subhanallah.
To kaga ashe kenan Uwa ya kamata ita ma ta san hukunce-hukunce.
Eh.
Sannan akwai abubuwa waɗanda suka shafi babu ne kuma na lafiya, za ka ji an ba ta shawara ki dinga zuwa awo domin a san kwanciyar cikin da lafiyarsa, kuma a san lokacin da ya kamata a haife shi, ko abin da ya kamata ta dinga ci da wanda ya kamata ta daina ci. Wannan duk muna ba da shawara ga mata su dinga zuwa awo ɗin nan, domin awon yana da mahimmanci.
Na'am.
Mu muna kiransa awon ciki, amma kula da lafiyar uwa ne da ɗan da za ta haifa don su zo dukansu da lafiya.
Gaskiya ne.
Wannan kuma janibi ne na daga cikin abin da za mu tattauna cikin at-tarbiyya as-sihhiyya, ɓangaren abin da ya shafi siha na mutum, wanda addinin musulunci shi ma ya ihtimami.
Tarbiyyar sahiha. Na'am, na'am. Allah.
Akwai abubuwa da yawa a cikin harkar lafiya wanda musulunci ya kawo, tun daga tsaftar jiki, tsaftar guri, tsaftar tufafi, rashin yin kashi akan hanya ko a gindin ruwa ko a wajen gulbi, rashin yin fitsari a cikin ruwa, ɗauke abin da zai cuci mutane akan hanya, ka gani, da abubuwan da face har face majina da tofar da miyau, duka a ina ya kamata a tofa miyau, ya kamata a tofa majina, a ina ya kamata a yi bayan gida, ina ya kamata a yi bawali.
Na'am. Eh. Mutane hanya. Na'am. Eh.
Duk an faɗi waɗannan abubuwan a musulunci domin a kiyaye lafiyar mutane da sauransu, har da maganar wanka da shafa turare, tsafta da goge baki da aske gashin hammata da gashin gaba da yanke farce. Duk kaga addinin musulunci shi ma yana da wannan janibin na siha.
Gaskiya ne.
To yanzu muna magana kan addu'an yadda za a samu ɗa.
Masha Allah. Eh, malam, ka yi magana akan abubuwan da ya kamata mutane su sani. Ka ce likitoci sai sun je sun yi karatun likitanci, sai an tantance su, sai an musu da sauransu. Ka ce amma abin da ya shafi zamantakewa ko tarbiyya duk ba a tantance wannan. Malam, wani abu ne mai gaba ne mai muhimmanci. Wani irin ƙoƙari kuke, malam, ganin cewa an samar da wannan, kasancewa ku jagorori ne misali a wannan harka? Wani ƙoƙari kuke domin ya zamanto an samar da ko da makarantu ne ko kuma a waɗansu wurare na koya wa mutane waɗannan abubuwa?
To ni lokacin da nake jagorancin hukumar Hisba na rubuta proposal guda biyu.
Na'am.
Ɗaya ya shafi masu aikin da'awa, ɗaya ya shafi gwamnati.
Na'am. Na'am.
Shi wancan na rubuta ne har na neman ɗan majalisa ya kai majalisar tarayya ya yi motion a kai cewa ana son a yaƙi ta'addanci, ana son a yaƙi shan ƙwaya, ana so a yaƙi da mutuwa aure da taɓarɓarewarsa da rashin gwaji da sauransu.
Mm. Na'am. Mm. Eh. Mm. Oh.
To kamata yi waɗannan abubuwan duka a yi doka a saka su cikin curriculum na education.
Na'am.
Ya zama cewa a aji akwai wani subject da ake koya ma yara akan illolin ƙwaya da hatsarin ƙwaya da irin rayuwar da 'yan ƙwaya suke kasancewa a ƙarshe.
Mm. Tun yana ƙarami kenan makaranta.
Tun yana yaro ya san wannan, in bidiyo za a nuna, in rubutu za a yi, a nuna masa illoli da ƙwaƙwalwa da zuciya da hanta da huhu da saifa da jijiyoyin jini da na ruwa da ɓargo da ƙashi wanda ƙwaya take lalatawa, da ido da baki da haƙora.
Na'am.
Duk komai lalacewa yake na jikin mutum, yadda tambele ba zai zama shugaba ba, ba zai zama kaza ba, zai zama kaza ba. A nuna masa illar wannan. Na rubutu akan wannan, sannan na ce ya kuma kamata ya zama a cikin ma dokar a sanya cewa duk wanda aka kama shi ko aka yi masa gwajin ƙwaya, ya zama INEC cikin ƙa'idodin da za ta sa na fitar da ɗan takarar da ya cancanci ya takara tun daga kansila.
Eh.
Duk wannan matakan zaɓe guda bakwai ɗin nan.
Eh.
Kasa akwai zaɓen kansila, akwai zaɓen ciyaman, akwai zaɓen ɗan majalisar jiha, akwai ɗan majalisar tarayya, akwai sanata, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa.
Chairman, na'am. Ƙwarai da gaske.
Zaɓe bakwai ake a Najeriya.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To duk wanda yake neman ɗaya daga cikin kujerun nan, ya zama gwajin da za a yi masa akwai gwajin ƙwaƙwalwa, akwai gwajin ƙwaya.
Eh. Kyau.
In dai aka tabbatar, tunda fitsarin mutum ko jininsa ko akwai gwaji da ake yi, ya ga 'yan bal da 'yan kokawa, ai ana musu wannan gwajin.
Eh.
A ga cewa in ya sha ƙwaya, ka ji an ce an masa tara ko an kore shi ko an dakatar da shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To ya zama in mutum ya zo yana neman fom, daga cikin gwajin da za a yi masa shine ya je psychiatrist masa gwajin ƙwaƙwalwa.
Mm. Eh.
Dan wani zaka ga abin da yake din zaka ga cewa kamar mahaukaci ne, kuma gashi ya zama shugaba ba yadda za a yi da shi.
Gaskiya akwai matsala. Eh, ƙwarai. Ba yadda za a yi.
To wani kuma zaka ga cewa yana shan ƙwaya, ko a ɓoye ko an sani, kuma ya zo ya jagoranci jama'a, ya zo ya ta tada rigima.
Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan ya kamata in aka ga wannan a hana shi shugabanci.
Na'am.
To kaga daga nan matakin na farko an koyar da yara illar ƙwaya a makarantu, sannan an zo an ɗauki mataki cewa duk wani babban mukami na appointment na siyasa ne za a ba mutum ko na zaɓe ne, ya zama cewa ɗan ƙwaya ba zai hau ba.
Sai an tantance shi. Mm. Na'am.
To wannan zai zama mutane za su ga in ma sun sha ƙwaya ba sa samun duniya. Ga kuma can abin da suka yi na saɓo tsakaninsu da Allah, ga kuma duniyar da suke so su samu babu daɗi.
Gaskiya ne. Ba su samu ba. Na'am.
To mutum ya ga an gaya masa illa an kuma ɗau mataki, sannan zai sa abubuwan ƙwayan. Sannan duk wanda aka kama yana shigo da ƙwaya, Ya zama yadda ake maganan fyaɗe, ya zama haka ake maganar ƙwaya.
Mm. Eh. Na'am.
Cewa matakin ƙwaya zai iya zama uku.
Mm.
Zai iya zama kisa. Kamar yadda ka ƙasar Saudiya, in an kawo mutum da koken, fille masa kai ake.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda malamai sun yi fatawa cewa koken daidai take da fashi da makami, daidai take da yuharibuna la auna fil ardi fasadan.
Na'am. Fasara. Na'am.
Saboda wanda suka sha kisan kai suke yi, wanda suka sha hatsari suke, wani ya yanka matarsa, wani zai rashin mutunci ya kashe mutum ko ya kashe babansa, sai ya sha koken, sai imaninsa ya fita, tausayinsa ya fita, jin wani nauyin wannan shi ya haife ni ya fita, kawai ya sa wuƙa ya yanka shi.
Mm. Gaskiya ne. Sha shaƙo. Na'am. Na'am. Na'am.
To sai sa suka yi fatawa cewa duk wanda aka kama da koken a fille masa kai. To kaga akwai kuma ƙwayar da za a ce ɗaurin rai da rai za a wa mutum.
Na'am.
Akwai kuma nau'in ƙwayar da za a ce za a ƙwace dukiyar mutum gaba ɗaya.
Mm.
To ta hanyar ƙwaya ita ta.
Na'am.
Akwai kuma ƙwayar da za a ce za a wa mutum wata babbar tara. Akwai ƙwayar da za a ce kuma an hana mutum riƙe duk wani muƙami har tsawon shekara 20.
Na'am.
Ya dangana ga ta ina ya shigo, siyarwa yake sha yake, wace iri ce yake sha ko yake siyarwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Duk na kawo waɗannan na yi fayil, na ce to wannan shine fayil na ɗaya.
Eh. Na'am.
Fayil na biyu wanda ya shafi maganar aure ɗin nan.
Eh.
Cewa muna ta magana akan mace-macen aure, ana ta magana akan rashin tarbiyyar yara, ana ta magana akan lalacewar wato taɓarɓarewar sufur abin nan ɗin yara.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan gabaki ɗaya sai an gyara aure. Da haka na ce to ga fayil, ya zama an yi doka shi ma a sa a curriculum na makarantu akan ilimin education na aure, ya zama an fara shi tun daga makaranta.
Eh. Eh. Na'am.
Gwamnati ta sa wannan subject ne sai ka ci ma shi ma maki gare shi.
Ƙwarai da gaske. Da kyau.
Cewa aure menene uba, menene uwa, mecece mata, meye miji, meye aure, meye haƙoƙin aure, menene haƙƙin mace akan namiji, meye haƙƙin namiji akan mata, meye haƙƙin ƴaƴa, me yasa ake haihuwa, me yasa ake kaza.
Na'am.
Ya zama subject ne mai zaman kansa, ana koyar da shi a cikin aji, kuma ana wa mutum jarabawa, ana ba shi maki.
Mm. Ya zaman kanshi. Mm.
Kuma rashin cin wannan kamar rashin cin English ne ga wanda yake so ya zama doctor ko yake so ya shiga ya zama ya yi law ko yake so ya yi medicine bai da English.
Eh. Na'am. Ƙwarai da gaske. Eh. Gaskiya ne.
To shi ma wannan yana so ya aure ba shi da ilimin nikah.
Eh, ba
Ka gane, kaga sai a rushe wannan, sai ya je ya nemo shi.
gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Sai a ce to kai yanzu kaga baka da maki kaza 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 da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
To wannan ta ɓangaren gwamnati kenan in yayu ta karɓa.
Na'am.
Sannan na magana ta'addanci shine fayil na uku.
Mm.
Cewa ta'addanci yayi yawa.
Eh.
Mutane rashin tausayi ya sa mutum zai danna mutum yanka shi da wuka.
Mm.
Rashin tausayi ya sa mutum zai zo ya ɗauki mutum ya je ya ɓoye ce sai an bashi kuɗi. Rashin tausayi zai sa kaza kaza.
Subhanallah.
To kamata a ce tun daga makarantu a fara koya yara illar zubar da jini.
Na'am.
Dima'akum wa amwalukum wa a'radakum. Duk inda ka ji ana ta'addanci ukun nan ake taɓawa.
Na'am. Na'am.
Ko jini, ko dukiya, ko mutunci.
Ko mutunci. Na'am.
To a zama shi ma an sa shi a cikin tsarin koyarwa cewa tun a makaranta malami zai zo ya gaya maka illar ta'addanci da illar zubar da jini, ya nuna maka mahimmancin rai da mahimmancin dukiya da mahimmancin mutunci da kuma illolin da suke haifarwa idan a ƙasa aka ce ana taɓa ɗaya daga cikin ukun nan.
Na'am. Na'am. Mm.
Kaga an karantar da yaro, sannan kuma a sa doka mai tsanani za su tsara waɗannan wanda dama akwai su, kawai aiki ne da su ba a yi.
Mm. Na'am.
To sai kuma na dawo ɓangaren mu masu wa'azi da karantarwa da sauransu, ɗaliban ilimi da malamai.
Wannan kafin mu zo wannan ɓangaren ana.